A Najeriya, Atiku Abubakar ya ce karuwar talauci ne ke ƙara haifar da matsalolin da ƙasar ke ciki a yanzu. Masu fafutuka a Najeriya sun bayyana cewa kutsen da 'yan siyasa ke yi wa aikin jarida ne ke lalata aikin. Haka kuma za ku ji yadda ƙananan yara almajirai ke rayuwa a cikin mawuyacin hali a arewacin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa za ku ji cewar shugaban mulkin sojin ƙasar Madagascar ya sha alwashin warware matsalolin da ƙasar ke fuskanta, musamman na wutar lantarki. Kanin labaran kenan, yanzu kuma bar mu ji ga cikakkunsu tare da ni Ali Musa Aliyu. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana wajibi ne ga ɗaliban ƙasar da za su zana jarrabawar kammala sakandare su ci darasin lissafi. Mai magana da yawun ma'aikatar ilimi ta tarayyar Najeriya, Folasade Sheje, ta tabbatar da haka a wata sanarwa da ta fitar a ranar Lahadi. Tun a ranar Talatar da ta gabata ne dai ta bayyana cewa ɗaliban babban makarantar secondary school da ke karatu a AD ba za a sake tilasta musu samun credit a darasin lissafi ba a jarabawar ta kammala secondary school domin samun gurbin shiga jami'a. Haka kuma ta bayyana cewa dai an kawo wannan sauyi ne dai bayan shekaru da dama da aka yi ana takaddama wadda ta bayar da damar shiga jami'a ga ɗalibai waɗanda suka cancanci shiga saboda rashin darasin lissafi yake hana su. Ta ce duk da cewa dai fiye da ɗalibai miliyan 2 ne ke rubuta jarabawar a kowace shekara, kusan akalla ɗalibai 700,700 ne kawai ke samun gurbin karatu a wato a jami'o'in ƙasar. Sai dai kuma wannan matsaya ta haifar da cece kuce, inda wasu masana ilimi suka soki wannan sauyin. Suna mai cewa dai hakan zai ƙara lalata kwazon ɗalibai da kuma rage ingancinsu a fannin karatu. Tunan kuma tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya bayyana cewar karuwar talauci a Najeriya na ci gaba da jawo rashin lafiya da jahilci da rashin tsaro da kuma rashin halin ko kuma da halin da al'umma ke ciki. Atiku Abubakar ya bayyana hakan ne dai a wani sako da ya wallafa a shafinsa na Facebook domin bikin ranar yaƙi da talauci ta duniya, inda ya bayyana cewa dai wannan rana tana tunatar da gwamnati da sauran masu ruwa da suke muhimmancin ƙara ƙoƙari wajen yaƙar talauci da ke addabar duniya. Haka kuma ya bayyana cewa dai a matsayin Najeriya a jerin ƙasashen da talauci ya fi kamari na nuna buƙatar ɗaukan matakan da suka dace domin mayar da hankali kan inganta rayuwar jama'a. Atiku Abubakar ya kuma roƙi gwamnatin tarayyar Najeriya da jihohi da ƙungiyoyi da shugabannin al'umma da su haɗa kai domin yaƙar talauci daga tushe ta yadda kowa zai ci gaba da gudanar da rayuwar shi yadda ya kamata. Cunan kuma ƙananan yara waɗanda iyayensu ke turawa almajiranci da nufin neman karatu na ci gaba da rayuwa a cikin mawuyacin hali na rashin abinci da sutura da kiwon lafiya da sauran dukkanin abin da 'ya'ya ke buƙata domin gudanar da rayuwarsu ta yau da kullum. A zantawar da gidan talabijin na Muhasa ya yi da wasu ƙananan yara 'yan shekaru 10 zuwa 12, sun bayyana cewa dai suna rayuwa ne cikin yunwa da rashin samun kulawa yadda ya kamata, kasancewar ba su gaban iyayensu. Haka kuma a wasu lokutan suna zama da yunwa idan har ba su samu abinci yayin da suka fita bara ba. Gadi ƙarin bayani.
Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Najeriya na da yawan al'umma sama da miliyan 220, sai dai a cikin wannan adadin fiye da mutane miliyan 130 ne ke rayuwa a cikin talauci, lamarin da ke tilastawa wasu iyayen tura 'ya'yansu almajiranci da nufin neman karatu sakamakon gaza ɗaukar nauyin ɗawainiyarsu. Wasu yara da suka samu kansu a harkar almajiranci 'yan shekara 10 zuwa 14 sun bayyana mana yadda suke gudanar da rayuwarsu.
Idan na fita in Allah ya bani ina samun abincin da zan ci. Ranar da kuma ban samu ba ina iya haƙura in tafi in je in zauna, in Allah ya bani kuma in ci. Zamfara.
Daga Zamfara?
Eh.
Me ka zo yi nan Kano?
Karatu.
Ya kake samun abinci?
Bara nake yi, in je gidan aiki na aiki a ban abinci in ci.
Akwai ranar daman da baka samun abinci?
Eh.
To ya kake a ranar?
Hakuri nake. Huzaifa, Zamfara. A nan nake yin bara. Ina yi amma yanzu ina yi da safe. Da an tada mu da safe mu dawo 9. Ana samu sai in koma makaranta.
In ba mu fita ba mai ba mu. Yi sa muka zo nan muka samu na abinci sai mu je mu wanka.
A nasa ɓangaren mai fashin baƙi kan al'amuran yau da kullum Malam Haruna Aliyu Ya bayyana dalilan da ke sanya wasu iyayen tura 'ya'yansu almajiranci.
Yanzu sai aka samu wani salo wanda mutum zai ɗauki ɗansa ya kai sama da kilomita 100 ko 200, ɗan ƙarami, ya je ya ajiye shi gurin wani mutumin da shi ma yana da nasa 'ya'yan, ya rasa ya zai ya kula da su, kuma ya ce masa ya kula da shi. Yau in makarantar boko ce, za ka ɗauki ɗanka kai shi wani guri ba wani tsari, ba zai yiwu ba. In boarding ka kai shi, za ka kai shi da kayan abinci, za ka riƙa biya masa kuɗi da za a kula da shi. Duk waɗannan abubuwa na kulawa da suke samu daga iyaye da kuma al'umma da suke tashi a cikinsu sun rasa su. To kuma sai aka mai da wannan abin sai ya zama wata hanya ta zamewa daga hakki da kuma nauyin da Allah ya ɗora wa iyaye, suka koma gefe suka zuba a ido.
Masana dai da masu fashin baki a Najeriya na ci gaba da gargaɗi game da illar da ke tattare da tura yara ƙanana almajiranci, inda suka buƙaci gwamnati da iyaye da kuma al'ummar gari su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen tunkarar wannan matsalar domin tsaftace harkar almajiranci. Aliyu Musa Aliyu, labaran Muhasa daga Kano, Najeriya. Nan kuma an bayyana tsoma bakin 'yan siyasa a matsayin ɗaya daga cikin manyan koma baya da ke shafar ci gaban aikin jarida da kuma ingancin shi a Najeriya. Fitaccen mai fafutuka Farfesa Yusuf Usman ne ya bayyana haka yayin taron masu ruwa da tsaki kan 'yan jarida domin ƙara kuzarin aikin da kuma tsaftace shi yadda wanda ya gudana a jihar Kano. Farfesa Usman ya nuna matuƙar damuwarsa kan yadda 'yan siyasa ke ƙara kutse a cikin aikin na jarida. Yana mai cewa irin wannan kutsen da 'yan siyasar ƙasar ke yi wa aikin yana lalata tushen ɗa'a da kuma ƙa'idojin doka da ke jagorantar ayyukan watsa labarai a Najeriya, da yadda hakan ke lalata rawar da take takawa a cikin dimokuraɗiyyar ƙasar. Mai fafutukar ya jaddada cewa dai dole ne dai aikin jarida ya kasance ginshikin dimokuraɗiyya mai cin gashin kansa, wanda ba shi da ikon 'yan siyasa ko kuma wani makuɗi. Haka kuma ya yi gargaɗin cewa dai barin muradan 'yan siyasa su karkata labaran wato kafafen yaɗa labarai yana zubar da ma'anar jama'a da kuma yin barazana ga 'yancin 'yan jarida. Farfesa ya kuma yi kira ga a ƙara ƙarfafa tsarin hukumomi da za su iya kare wato kare masu aikin jarida da waɗanda ke yaɗa labarai da kutsewa daga cikin waɗannan ayyukan. Haka kuma ya buƙaci gidajen watsa labarai da hukumomi da ƙungiyoyin farar hula da su haɗa kai domin kare 'yancin aikin jarida da kuma kiyaye ƙa'idojin ƙwararru waɗanda ake gudanar da aikin a faɗin ƙasar. Nan ma a yayin da matsalar ƙarancin wutar lantarki ke ci gaba da ciwa al'ummar Najeriya tuwo a ƙwarya, masana sun bayyana buƙata ga gwamnatin tarayya da salama harkar samar da wutar lantarki ga masu zaman kansu domin samun wadatuwar wutar a faɗin ƙasar. Masani kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya, Dr. Muhammad Sani ne ya bayyana haka. Yana mai cewa dai matsin ko kuma matakin zai taimaka wajen cire mutane daga ƙangin wutar lantarki da suka shafi shekaru suna fama da shi. Abokin aikinmu Nura Hassan Bature na da cigaban wannan rahoton.
A nasa ɓangaren, Comrade Muhammad Sani, masani mai shari'a akan al'amuran yau da kullum, ya bayyana cewa matakin zai kasance babban ci gaba ga ƙasa idan aka aiwatar da shi yadda ya kamata.
In aka sa hannu a ciki wannan harkar wutar lantarki, tunda akwai abubuwa da yawa da gwamnati ta gaza misali, so kaga ya kamata a bawa 'yan kasuwa dama domin su shigo, wanda za a samar da sauƙi. Idan akwai ma competition tsakanin 'yan kasuwa da gwamnati ne, a tawa fahimtar za a iya samun sauƙi, wanda har gwamnati ta ƙara farga ta ga me ya kamata ta ƙara yi akan harkar wutar lantarki, yadda ake ta investing, ana zuba kuɗaɗe masu yawan gaske a wannan harka, amma har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. So ina ga a bawa 'yan kasuwa dama domin su fito su saka jarinsu a ciki, domin a ga yadda za a yi a gudu tare a tsira tare.
A yayin zantawar mu da wasu al'umma, sun bayyana ra'ayinsu kan wannan batu, inda da dama suke cewa hakan zai taimaka wajen inganta samar da wuta da rage dogaro da gwamnati.
To a gaskiya ni dai matsayata ko kuma ra'ayina akan wannan tsarin ne bana goyon baya. Dalili, a yanzu a tsarin da ake ciki na kusan yanayi na tattalin arziki na duniya, yanzu a tsarin da ake ciki a ce yau wannan tsarin ya koma hannun 'yan kasuwa waɗanda kusan yanzu su suka mamaye harkokin Najeriya yanzu, jari hujja. To a yanda ake ciki na rashin jin daɗi kuma yanzu aka ce abin ya kuma koma hannun 'yan kasuwa, a gaskiya matsalar da za a shiga za ta kusan sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda dalili shine a yanzu kusan abu ne wanda ya riga ba hannun talaka. A tunaninmu ko kuma a kowace ƙasa shine in ya zama da cewa abu yana hannun gwamnati, talaka ya fi sa ran zai samu sauƙi.
A duk yayin da aka ce ya koma hannun 'yan kasuwa, to abu su fa abu ba fa neman sauƙi su fa kamar sun yi investing ne, neman kuɗi suka mai da abin. Kuma yanzu abin da za ga cewa ba wani sauƙi da za ka tarar.
To ni dai ra'ayina a nan shine wannan tsari ba tsari ba ne mai kyau. Saboda duk wani abu in aka ce yana hannun 'yan kasuwa, to yana hannun wani hannu ne wanda su kawai riba suke so. Ko ta yaya ne su ba ruwansu da talaka. Amma in yana hannun gwamnati, to shine muna sa ran cewa za mu samu sauƙi kamar yana hannunmu ne.
Sai dai wasu na ganin cewa idan aka bar harkar wuta a hannun 'yan kasuwa kawai, akwai yiwuwar farashin ya ƙaru, wanda zai ƙara wa talakawa wahala. Nura Hassan Bature a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Anan kuma dattawa sun yi kira ga iyaye mata da su daina ɗiban yara ƙanana suna tafiye-tafiye da su, musamman a wannan lokacin da siyasa ke ƙara karatuwa da kuma matsin rayuwa da ake fama da shi wanda ke haifar da wahalhalu musamman a ɓangaren tafiye-tafiye. Wasu dattijai mata ne dai suka yi wannan kiran sakamakon yawan manta yara da wasu iyaye mata ke yi a wuraren biki da kuma suna ko kuma taruka, wanda a wasu lokutan ma suke shan wahalar samun abin hawa sakamakon daren da suke a irin waɗannan wurare. Gari ƙarin bayani daga bakin su.
Masu fita zuwa iyaye mata masu fita cikin dare su dinga yawo suna barin 'ya'yansu da mazajen suna ƙorafi sun tafi sun je sun bar suna damuwa. Ina kira ga su da Allah da Annabi a taimaka, su taimakawa kansu, su taimakawa mazansu da 'ya'yansu, da Allah su daina.
Babu daɗi, ba amfani,
Jan hankali ga mata.
ba amfani. Ko ba gaskiya ba. Mutum ya kiyayi maganar mijinsa. ‘Ya'ya kan dole dole ka kullaci ‘ya'yanka.
Kaiwa dare da mata suke yi a unguwa.
Bai da amfani, bai da amfani. Su bari, masu yi su bari, masu yi su bari. Wa'anda ba sa yi kuma shi kenan, masu yi kuma Allah ya shirya su, su bari.
A nan ma dai fasinjoji a jihar Kano da ke arewacin Najeriya sun koka game da sanya tufafi marasa ɗa'a da wasu matuƙa baburan adaidaita sahu ke yi yayin da suke tuƙi ko kuma ɗaukar masu sanye da irin waɗannan tufafin. Mutane da dama dai suka bayyana rashin jin daɗin su dangane da shigar da matuƙa baburan adaidaita sahu ke yi, wanda ke ci gaba ko kuma wanda ke cike da rashin tarbiyya. Lamarin da ke sanya fasinjoji shakkun hawa baburan irin waɗannan direbobin sakamakon barazanar tsaro. Humaira Tijjani Abdulkadir na da cigaban wannan rahoton.
Wannan ɗabi'a dai na ci gaba da zamewa fasinjojin ƙarfen ƙafa, inda wasu daga cikin masu adaidaita sahu kan yi shigar da ta saba wa addini ko al'ada, wasu kuma ko da ba su yi shigar ba, sukan ɗauki masu irin wannan mummunar shiga. Sai dai wasu fasinjoji da muka zanta da su sun bayyana ra'ayoyinsu da kuma yadda suke ji.
Ana haɗa maza da mata kuma a ɓangaren shigar banza abu ne dukkan bai dace ba, amma yana da kyau a duba a gani inda wani hanya da za a bi don gyarawa.
Akwai mutanen da za ka ga mata wanda ba sa so a haɗa su, more especially a ce an ɗebi mutum uku, an ɗebi maza biyu, a ce mace ta uku, wata za ka ga ba za ta iya hawa ba. Eh to gaskiya bai dace ba, saboda mu a al'adar mu ta Bahaushe da kuma Musulunci, addininmu bai amince da haka ba. Kuma a ga wanda suke gefenki a ce maza ne su kuma da wata shiga ta wofi. Wani in ya kalle ku zai iya cewa tafiyan ku ɗaya.
Ko me yasa masu adaidaita sahun ke wannan ɗabi'a ta shigar da bata dace ba? Wasu da muka zanta da su sun bayyana dalilansu.
To amma matsala ana samun ɓata gari waɗanda suke shigowa su ainihin shiga cikin rigar sana'ar su kuma yagata. Me yagata? Su ci mata mutunci ta hanyar kawo su munanan ɗabi'u.
Yawwa, shawarar da zan ba su, magana ta gaskiya, abokan sana'ar mu ne ko ba gaskiya ba, dole duk abin da aka ka dinga yin abu na gari, shiga ma mai kyau ma wata aba ce.
Saboda ita muka riƙe a hannu bibbiyu, kin ga ko ba zan so a ce ni ko wani abokina makamancin haka zai so ya dinga shiga irin ta banza. Gaskiya abubuwan da mutanen suke yi ba daidai ba ne.
Dr. Muhammad Sani Ashir shine limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke ƙofar Nasarawa nan cikin birnin Kano. Ya yi mana ƙarin haske game da mahangar hakan addinin Musulunci da kuma jan hankali ga masu yin hakan.
Dangane da shiga, ma'ana sutura, ita sutura mutunci ce. Don haka ma a kalmar a Hausa, wato da Larabci suka kira ta da suna sutura, ma'ana abin da zai suturce al'aura.
Ma'ana wani mummunan abu na mutum da aka san shi. Da haka sutura tana da faɗi, tana nufin tufafin da ake sawa a jiki a ɓoye al'aura da ake cewa al'aura mughallaza, al'aura da take mai tsanani irin wadda take jikin namiji ko wadda take jikin mace. Sannan akwai kuma sutura wato ta yanda mutum zai suturta harshensa da bakinsa. Akwai sutura ta yanda mutum zai suturta mutuncinsa da asalinsa. Akwai kuma sutura yanda mutum wato zai suturta wato ƙabilarsa ma, domin ka je cikin mutane ka rinƙa wato zantuttuka ko mu'amala mummuna ga waɗansu, wannan kamar bayyana tsaraicinka ne.
A ƙarshe malamin ya ja hankalin matasa da su riƙa sanin irin shigar da za su yi, inda ya ce shigar banza na kai ga mutum ya halaka. Humaira Tijjani Abdulkadir a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
Kamfanin shirya fina-finai da raya al'adun Hausawa a Najeriya na Mobi Image ya sanar da kammala shirye-shiryen gudanar da taron kalankuwa na fina-finan Hausawa a jihar Kano. Shugaban kamfanin Malam Abdulkarim Muhammad ne ya sanar da haka a ranar Lahadi, yayin taron manema labarai da ya gudana a shelkwatar 'yan jaridu ta NUJ da ke jihar, inda ya ce za a gudanar da taron ne daga ranar 6 zuwa 8 ga watan Nuwamba na wannan shekara ta 2025 a shelkwatar Jami'ar Bayero. Gadi ƙarin bayani daga bakin shi.
Su da wannan taro namu na Press Center shine mu faɗakar da al'umma kan shirye-shiryen da muka tsara wanda za mu aiwatar da su insha Allahu daga 6 ga watan Nuwamba zuwa 8 ga watan Nuwamba a Jami'ar Bayero, sabuwar Jami'ar Bayero da ke Kano. To, kalankuwa ne na fina-finan harsunan Afirka, kuma kalankuwa ce wadda ta yi shekara ta 8 kenan yanzu. Sannan kuma muna tsara abubuwan da muke yi a wayannan kwanaki da muke yi, kamar wannan shekaran kwana 3 za a yi. Kwanan farko za a yi wato taro wanda yake za a ƙara ma juna sani, sannan kuma za a yi baje koli na abubuwan wato fasaha da za a nuna wa mutane. Sannan kuma akwai dandalin cin abinci da muke ce ma kicin ɗin Afirka, da mutane za su ɗanɗana abincinmu na gargajiya da abin sha da kuma ɗan tanɗe-tanɗe namu na gargajiya. Sannan kuma kwana na biyu za a ɗan zagaya da baƙi da za a samu daga wasu ƙasashen su ga yanayin da Kano take, wajajen tarihi na Kano. Sannan kuma a kai su cin abinci wanda yake Arewa Consultative Forum ta ɗauki nauyi ake yin wannan haɗaka ta cin abinci na rana. Sannan kuma daga nan sai a ci gaba da zagaye Kano domin a ga gidajen zoo ne, gidajen tarihi ne don mutane su abin nan. Sannan sai rana ta ƙarshe za mu yi taro ma mata wayanda suke aikin jarida.
Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshinmu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook da Instagram da X @MuhasaTVR. Ko kuma ku sauke manhajar mu ta Muhasa TVR daga Play Store domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sauyi 24 a dakace mu. Tumadalla, barkamu da dawowa daga ƙasashen ƙetare kuwa. Shugaban majalisar mulkin Sudan Abdel Fattah al-Burhan ya bayyana cewa dai sojojin ƙasar sun shirya tattaunawa domin kawo ƙarshen yaƙin da yake ci gaba da faruwa da kuma dawo da martabar ƙasar ta Sudan. Shugaban ya yi wannan bayani ne da yayin da yake magana a Atbara da ke arewacin Sudan a ranar Asabar, yayin da yake yi wa iyalan wani jami'in soja Misambil Abdal wato ta'aziyar wanda aka kashe kwanakin baya-bayan nan. Burhan ya bayyana cewa dai babu wata tattaunawa da ake a halin yanzu da ƙasashe huɗu na Amurka da Saudiya da Masar da kuma haɗaɗɗiyar daular Larabawa da waɗannan ƙungiya domin dawo da yankin yadda ya kamata.
Burhan ya jaddada cewa dai rundunar sojin ƙasar za ta ci gaba da yaƙar abokanan gaba duk inda aka same su, kuma ya musanta zargin cewa dai suna kai hari kan ƙabilu na yankunan. Kana kuma ya bayyana cewa dai waɗanda suke neman zaman lafiya da gaske suna maraba da su, amma kuma tilasta zaman lafiya ko kuma kafa wata gwamnatin mutane ba tara wato wadda za ta raba kawukan ba za su lamunci hakan ba. Daga ƙasar Madagascar kuwa, shugaban mulkin sojin ƙasar ya bayyana cewa dai zai ci gaba da mayar da hankali domin dawo da muhimman wato ayyuka na ci gaba da kuma raya ƙasar. Shugaban ya bayyana haka ne yayin da ya kai ziyarar gani da idanu ta farko a babbar tashar samar da wutar lantarki ta ƙasar a ranar Asabar 18 ga watan Oktoba. Shugaban ya kai ziyarar ne dai bisa rakiyar wakilan matasa domin binciken manyan matsalolin da suka shafi samar da wadataccen wutar lantarki a faɗin ƙasar. A cewar sa, yayin wannan ziyarar da ya gudanar an gano matsaloli da yawa, yana mai cewa dai wasu ka iya magance su cikin gaggawa, yayin da wasu kuma za a ɗauki dogon lokaci kafin a gyara su. Sai dai kuma ya yi alkawarin yin mai yiwuwa dai ganin cewar wannan matsalar wutar lantarki ta zama tarihi a faɗin ƙasar. A ranar Juma'ar da ta gabata ne dai aka rantsar da Kanal wato a matsayin sabon shugaban gwamnatin sojin ƙasar, bayan da ya jagoranci hamɓarar da gwamnatin shugaba ta Andry Rajoelina, wanda 'yan majalisar dokokin ƙasar dai suka tsige bayan tserewa daga ƙasar domin tsira da rayuwarsa. Daga ƙasar Turkiya kuwa, ƙasar ta yi maraba da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Afghanistan da Pakistan, wadda aka cimma yayin tattaunawar da aka gudanar a babban birnin ƙasar na wato Qatar wato Doha, wanda Turkiya da Qatar suka shiga tsakani. A cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Turkiya ta wato ta rabawa manema labarai, ta yaba da wannan matakin da Istanbul da kuma Kabul suka ɗauka domin lalubo hanyoyin magance wannan matsala da take ci gaba da faruwa. Haka kuma Turkiya ta ba da alwashin cewa dai za ta ci gaba da goyon bayan ƙoƙarin samar da zaman lafiya mai ɗorewa da kwanciyar hankali tsakanin waɗannan ƙasashen guda biyu. To yayin da ƙasar Turkiya ke ƙoƙarin samar da zaman lafiya da kuma daidaito tsakanin waɗancan ƙasashen guda biyu, rundunar sojin Isra'ila ta tabbatar da cewa dai ta yi ɓarin wuta a birnin Rafa da ke kudancin Gaza a ranar Lahadi, bayan dakarunta da suka fuskanci harin 'yan bindiga. A wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar da ya tabbatar ta ce da safiyar ranar Lahadin nan da 'yan bindiga suka buɗe wuta kan dakarun na IDF da ke gudanar da aikin lalata cibiyoyin ta'addanci a yankin Rafa bisa sharaɗin yarjejeniyar tsagaita wuta. Sanarwar ta ƙara da cewa dai dakarun Isra'ila sun mayar da martanin kai hare-haren jiragen yaƙi da kuma harbi na manyan bindigogi a yankin Rafa domin kawar da barazanar. An lalata wasu ramukan ƙarƙashin ƙasa da gine-ginen sojoji da aka gano ana amfani da su wajen ayyukan wato waɗanda ake kaiwa. Wannan harin daidai ya zo ne ana tsaka da aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, wacce shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta. To masu kallon mu, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mu yi sallama da kuka bitar muhimman kanis da kuka ci tun da fari. Da fari dai kun ji cewar tsohon mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya Atiku Abubakar ya ce karuwar talauci ne da ke haifar da matsalolin da Najeriya ke ciki a yanzu. Kun ji cewar masu fafutuka a Najeriya sun bayyana cewa kutsen da 'yan siyasa ke yi wa aikin jarida ne ke lalata aikin. Haka kuma mun labar muku cewar kan yadda ƙananan yara almajirai ke rayuwa cikin mawuyacin hali a arewacin Najeriya. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar shugaban mulkin sojin ƙasar Madagascar ya sha alwashin warware matsalolin da ke addabar ƙasar, musamman na wutar lantarki. Iyakacin abin da ya sauwaka kenan, sunana Aliyu Musa Aliyu nake cewa mu kasance lafiya.